Daraktan hukumar kashe gobara na jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Jibo Dauran, ya yi bayanin cewar a shekarar da ta gabata sun samu tashin gobara har kimanin 788, abinda ya ja hankalinsu a wannan shekara na hanzarta shirya tarukan ilmantar da al'umma akan hanyoyin da za a bi domin kaucewa aukuwar gobara akai-akai. Ya yi bayanin cewar hanyoyi uku ne da ke sabbaba tashin gobara da suka hada da halin ko oho da ganganci da kuma kaddara. Ya ce sai dai mafi yawancin waɗanda ke faruwa ga mutane sakacinsu ne.
Wajen kasuwanci ma mun tura mutanen mu sun je an kira chairman kamar da na sha faɗa da manajan kasuwa, kuma an tara mutane mayan mayan mutane yan kasuwa da sauransu. Mutanen mu sun je da kayan kashin gobara, an masu lakca. Bayan an lakca an zo an kunna wutan nan sun gani, kuma an ce su kashe wutar da kansu, kuma sun kashe wutar da kansu. Sai suka ce a to waɗannan abubuwan da an ka samu su sai suna da wani ba su taɓa sanin amfanin su ba sai yau. So kaga waɗannan abubuwa daga cikin wayar da kan al'umma, domin za ka ga mutane da akwai masu kayan kashin gobara din, amma su yi aiki da su ba su da su aiki da su ba.
Daraktan ya buƙaci al'umma da su kauce ma dukkanin abin da ke iya sabbaba gobara, musamman ma masu amfani da wuta a kan hanya, su tabbata sun kashe wutar kamin barin wuraren sana'ar su mabambanta, tare kuma da sanar da hukumar da zaran buƙatar hakan ta taso ta hanyar yin amfani da lambobin su na katta kwana.
Dr. Bello Muhammad Matawalle shi da hawa nema abin da fara magana akan su ne kayan kashin gobara, suna fara siyasa gaba ɗaya. Sannan kuma ka san na faɗa maka ko dushe na ba da wannan magana na cewa mun ji daɗi saboda ya haɓaka services ɗin gaba da cikin jihar Zamfara. Lokacin gwamnati guda 14 kowane akwai fire stations, akwai wanda adda mota uku, akwai wanda adda mota biyu, saɓanin da an kai to da.
Alhaji Jibo ya nanata cewar aikin hukumar gobara kyauta ake yi, ba a buƙatar ko sisi, kawai suna buƙatar neman haɗin kai da goyon bayan jama'a ne da kuma ba su hanya lokacin da suke kan tafiyar da aikin nasu. Da Gusau, Abdulhakim Ahmad Yakub, labarun NTA.